To yau wani zai mamaki ya aka yi na sa wannan hula yau na zo na tsaya ina so yi magana nan. Maganan nan ni bai mun daɗi ne ba kawai. Ana fama da wannan yar yarinya mai wata 3 wanda wani shege a ɗan banza ya je ya lalata mata rayuwa. Ashe akwai wani bawan Allah wanda shi ma yau shekara kusan 4 kenan wani banza shi ma yana nan yana ta luwaɗi da shi. Ya je ya tsaya yana ta luwaɗi da yaro shekara 4, ya ɓata mishi dubura. Ni dai ba zan yi magana da yawa ba saboda raina yanzu ya riga ya ɓaci, zan iya faɗan wani maganan da bai dace a ce ni na faɗa ba, amma shi yaron ya faɗa da bakin shi. Maye ma sunanka? Matsa, matsa, yawwa, ɗan ɗaga murya. Ka ce waye sunanka?
Isa.
Yawwa, to ya aka yi? Me waye ne sunanka? Wani anguwa ne kake?
Kofan Ƙaura.
To, shi kuma mutumin sunan shi wane?
Yusuf.
Sunan shi Yusuf.
Yusuf Adamu.
Yusuf Adamu. Yana zama a ina ne?
Tudun Amba, Hayin Ruwa.
Tudun Amba, Hayin Ruwa.
Eh.
To, ya aka yi?
Ina wuce zan je gidan ƙanin babana. Hanyan kofan gidansu shine dai hanyar wucewa na. Sai gani rana ɗaya tare ni. Dan Allah yana dama kullum ina wuce yana so yi min magana amma bai samu yayi ba sai yau. Na game shi ne yana so na da aboki. Sai na ce ba damuwa ba. Ina sai ya ce ina makaranta, na ce eh, sai zan dinga zuwa na ɗaukar rubutu, zai dinga bani na ilimi. Tunda na sha rubutu sai dinga ji kowane lokaci sai na zo gidansu. Sai na zo gidansu na rana ɗaya sai danne ni ya kwana da ni. Sai kuma ina kuka na ce zan zo gaya mama na, sai ya ce a kan gaya mata ba. Sai ya sake cin dawon karɓi rubutu na biyu, na dawo na karɓi rubutu na biyu, sai ya ce a ya Hauwa da iska wai Maimunatu ita ce mu ci gaba da yi ba damuwa ba. Kar kuma yi da kowa sai shi kaɗai. Ya ce to kuma ina dinga zuwan dai sai in ji rubutun nan na shan ban yi ilimin ba sai in ji raina na gidigidi. Sai na zo tukuna yin sukuni. Mama na manta magana ma sai in ji maganar ta makaranta na takura min ne. Ko mun dare haka zan haye ruwan nan ko ƙarfe nawa ne ba toci haka zan tafi. Sai na tafi tukuna yin sukuni har ya ce mu shirya da mu je Abuja. Sai na ce mishi ba zan iya tafiya ba sai na gaya mama na sai na yi ciwo. Da na yi ciwo na tashi dai na ga na asibiti ne. Ciwon ciki. Da na warke kwana biyun nan sai na sake ciwo. Shi ne ta tambaye ni, shi ne nake gaya mata. Sanadiyan gaya mata ma wani abokina ne na sa shi ya mun rubutu. Da na sha sai na ji jikina ya yi daidai, shi ne na gaya mata.
To, amma kuma ka ce jini na fita a
Eh, kowane lokaci ina dinga jini na zuwa mun sau biyar.
A wata?
Eh.
Subhanallah. To, yanzu ku dan Allah ku dubi wannan wulakanci, ku dubi abin da yana yake nema ya lalata ma wannan rayuwan shi. Mu wallahi za mu bi kadin magana na ma ga maman, bari mu ji naki. Me ya faɗa mana sunanki?
Sunana Gambo Ahmed. Kamar yadda yaro ya faɗi magana haka ya zo ya gaya mu. Tashi na sai na tashi na je na samu soja, sai suka ɗauki wannan yaro Yusuf Adamu. Sun tambaye shi ya amsa da laifin shi ya aikata. Sai suka kai mu A Division, muka je gaban DPO. Aka ɗauki statement ɗina, aka ɗauki na yaro. Sai suka tura da mu kotu akan cewa a kama Yusuf Adamu a kai shi police CID a kulle shi. Na fita da yake case ɗin mun kai sati 2 ba mu ci ba mu sha, ina ta zirga-zirga. Wuce da zan wuce nan sai na ga Yusuf Adamu a kan mashin. Sai raina ya ɓaci, na ce a'a, Najeriya kuma an cuce ni, na kai magana an bar kuma mai laifi a gurin. Ina magana kuma a station sai na gansu da lauyoyi biyu suka same mu a wannan court. Suka ce mini, "Gambo," na ce na'am. "Ba mun zo mu cutar da ke ba ne, mun zo ne ki faɗi abin da kika kashe da jinyan yaro da komi da komi za mu biya ki." Sai na buɗe baki na ce ma lauya, ba kuɗi ne damuwa na ba, saboda ba a sayan ɗa da kuɗi, ba na son kuɗi, lafiyan yaro na ne. Ba ku ce mu je test mu gwada ba, ba ku ce komai ba, za ku ce in faɗi abin da na kashe, shine na ƙi. Ko sakamakon da na ƙi ne, an je kotu sai na ga shari'a na biyu satin da aka sa mana muka haɗu, sai na ga Yusuf ɗin Adamu yana min gwalo dai, yana dai gashi nan dai. Shine na ce to bari in zo. Tashin da na yi ko sai na je human right na gaya musu. Na ce ga halin da nake ciki, ban da kuɗin lauya, gashi an cuce ni kuma an ɗauki lauya, alkali ya ce a kulle yaro a police CID, ga yaro yana hulɗan shi a gari. Shine ina roƙon Allah Ina roƙon dukkan ƙungiyoyi masu ƙwace wa ɗan adam 'yancinsu da gidan rediyo da ƙasa gaba ɗaya a taimaka a ladabtar da shi saboda ya sa wani ya daina yin wa'annan ayyuka.
Wannan magana na gaskiya shine mu yanzu za mu bibiyi wannan magana, kuma ni in Allah ya yarda ko da kuɗin jikina ne zan ɗauki nauyin wannan yaron in tabbatar da cewa an je an gano menene ya faru da shi. Amma ina tabbatar muku da wannan magana cewa wannan yaro ba za mu ƙyale shi ba. In Allah ya yarda sai mun kwato 'yancin mu a gaba a gurin su. Kuma wannan abu da suke yi, idan ba mun tashi ba, kai ma in ba ka tashi ba, kowa ba ya tashi ba, wata rana gidanka zai shiga. Wallahi mu tashi, wallahi mu tashi. Ni dai na faɗa muku wannan bidiyo na farko kenan, kuma Allah ya yarda mun rinka bibiyan maganar nan kenan. Ba wanda ya isa ya sweeping wannan magana ya sashi under the carpet. We will not allow this. I'm telling you this between man and God that we will never allow this, insha Allah.